Gwamnatin jihar Katsina ta gyara tare da ɗaga darajar shataletale roundabout na cikin garin Katsina, babban birnin jihar. Gwamnatin jihar Katsina ta yi haka ne domin ƙawata babban birnin jihar yadda zai jawo hankalin baƙi ziyartar jihar a matsayin yawon buɗe ido. Sanin kowa ne gwamnatin Malam Umaru Musa Yar'adua, Allah ya ji ƙanshi, ta yi irin wannan aiki domin ƙawata cikin birnin Katsina, inda ta gyara tare da ɗaga darajar shataletale roundabout a turanci na Ladan Wafa da na Ƙofar Marusa da na Ƙofar Ƙaura da na Ƙofar Ƙwaya da na Ƙofar Guga da na GRA da dai sauransu. Yanzu haka kuma wannan gwamnatin ta Right Honorable Aminu Bello Masari tana cikin gudanar da irin wannan aiki, inda ta kammala aikin gyara tare da ɗaga darajar shataletale na Liyafa da na Foli da na Barhim da na Haji Camp da na sabon gidan gwamnatin jihar Katsina da na Shinkafi da na bakin sabuwar tasha da na bakin Ƙofar Soro da na WTC. Bugu da ƙari kuma, gwamnatin ta sake gina Ƙofar Marusa, inda aka yi ma ƙofar gini na zamani domin ɗorewar tarihin ƙofar. Wani abin ban sha'awa da burgewa, shataletale na bakin sabuwar tasha an yi mashi taswira irin ta masarautar Katsina da ke Ƙofar Soro, wanda hakan zai ja hankalin baƙi su riƙa ziyartar jihar Katsina domin yawon buɗe ido. Haka zalika shi ma shataletale na Shinkafi an yi mashi gini irin na tsohuwar makarantar nan mai daɗaɗɗen tarihi da ke unguwar Rafuka cikin garin Katsina, mai taswirar ƙofa uku da ake kira Katsina Middle School a turanci. Sauran kuma an yi musu wani tsari irin na shataletale na manyan birane na duniya kamar suna ƙasar Ingila, Amurka, Dubai da dai sauransu. An gina su bisa tsari mai ɗaukar hankali yadda baƙi da ke shigowa cikin jihar zai zama wani abin sha'awa da burgewa a gare su. A wani abu na rashin fahimta ko kuma rashin sanin yanayin birane na duniya, a lokutan baya gwamnatin jihar Katsina ta sha suka akan wannan ayyuka na gyara tare da ɗaga darajar shataletale na cikin garin Katsina da kewaye. Masu sukar suna ganin wannan ba wani aiki ba ne gwamnati ta yi, amma kuma a wani ɓangaren idan an dubi aikin ta wata fuska, za a ɗauke shi a fuskar da zai amfanar da ɗimbin al'umma, musamman ma masu ƙanana da matsakaitan sana'o'i, ɓangaren haɓakar tattalin arzikinsu ta hanyar shigowar baƙi cikin jihar yawon buɗe ido. Ƙawatar da gari yana ɗaya daga cikin abin da ke sanya baƙi ziyartar birane a duniya domin yawon buɗe ido, wanda idan an samu shigowar baƙi a gari, tilas ne za su nemi abin buƙata, kama daga wurin kwana, abinci da sauran abubuwan buƙatu na yau da kullum, wanda kuma masu saye da sayarwa na gari ne za su amfana. Hakan kuma ko shakka babu za ya haɓaka tattalin arzikinsu. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Crew.